Labarun dare, kanun labarai. Jirage marasa matuƙi sun ƙaddamar da mummunan hari kan rundunar sojojin Ukraine. Jagoran juyin juya hali Ayatollah Khamenei ya amince da yin amfani da harajin Khums don taimakawa al'ummar Gaza. Zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ta kai ga ƙona majalisar ƙasar Nepal, yayin da masu zanga-zanga suka farmaki fadar shugaban ƙasar kanta. Ƙasar Qatar ta fuskanci fashe-fashe a birnin Doha wadda ta girgiza ƙasar. WHO ta yi gargaɗin ƙarancin abinci na ƙara tsananta a yankin Darfur na Sudan. Matatar mai ta Dangote ta bayyana cewa ba za a fuskanci ƙarancin man fetur a Najeriya ba duk da yajin aikin direbobi. Ƙasar Najeriya ta yi nasara kan Tanzania a neman shiga gasar cin kofin duniya. Jama'a, barkanmu da warhaka, fatan mun wuni lafiya. Sunana Amina Mu'azu Bako da zan karanto labaran. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, TikTok, Twitter da kuma Instagram duk a Nurul Haq News ko kuma www.nuralnews.com. Ga cikakkun labaran. A wani sabon ci gaba da ke ƙara tsanantar rikicin da ya baibaye gabashin Ukraine, rahotanni sun tabbatar da cewa jiragen yaƙi marasa matuƙa sun kai mummunan hari akan muhimman sansanonin sojin Ukraine a yankin Lyman. Wannan hari ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da kai farmaki a sassa daban-daban na yankin Donbas, inda ake fafatawa tsakanin dakarun Rasha da na Ukraine. Rahotanni daga fagen daga sun nuna cewa harin ya shafi cibiyoyi na musamman da ke ɗauke da kayan aikin soji da ma sansanonin horar da sojoji, wanda hakan ya haifar da asarar dukiyoyi da kuma raunata wasu daga cikin jami'an tsaro. Masu sharhi sun bayyana cewa amfani da jirage marasa matuƙi ya ƙara sauya salon yaƙin da ke tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda ake amfani da su wajen leƙen asiri, ƙaddamar da hare-hare ba tare da haɗarin rasa rayukan matuƙa ba, da kuma lalata kayan aikin abokan gaba. Har yanzu hukumomin Ukraine ba su fitar da cikakken bayani kan irin ɓarnar da aka yi ba, amma ana kyautata zaton cewa harin na iya ƙara dagula lamuran tsaro a yankin, tare da haifar da sabbin matsin lamba kan dakarun Ukraine da ke ƙoƙarin kare yankunansu. Wannan harin ya sake tunatar da al'ummar duniya irin haɗurran da ke tattare da ci gaba da wannan aiki, musamman yadda fasahar zamani ke ƙara jefa rayuka cikin barazana a kowane lokaci. A wani muhimmin mataki da ke nuna goyon bayan Iran ga al'ummar Falasɗinu, jagoran juyin juya hali na Iran, Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, ya amince da a ware wani ɓangare na harajin Khums, wani nau'in haraji a Musulunci, domin tallafawa rayuwar al'ummar Gaza da ke fama da yunwa, fatara da yawan hare-haren Isra'ila. Wannan mataki ya fito ne a daidai lokacin da ake ci gaba da kai hare-haren a zirin Gaza, abin da ke nuna irin ƙudurin Iran na tsayawa tsayin daka wajen kare musulmai da kuma nuna tasirinta a cikin al'ummar Gabas ta Tsakiya. Wannan amincewa na Ayatollah Khamenei ya iya ƙara haska rawar da Iran ke takawa a yankin, tare da ɗaga ƙarar muryarta a matsayinta na mai kare haƙƙoƙin Musulunci da al'ummar da ake zalunta. Ƙasar Nepal da ke yankin Asiya maso kudu na cikin wani hali na rikici bayan dubban masu zanga-zanga sun ƙona ginin majalisar dokoki tare da tunkarar fadar shugaban ƙasa cikin fushi da ƙudurinsu na ganin an kawo ƙarshen mulkin zalunci na rashin adalci. Wannan mataki ya girgiza gwamnati tare da tayar da hankalin jami'an tsaro da shugabannin ƙasashe maƙwabta. Masu zanga-zangar na zargin gwamnati da rashin iya tafiyar da mulki, cin hanci da rashawa da kuma tauye haƙƙin jama'a. Rahotanni daga cikin ƙasar na nuni da cewa har yanzu ana ci gaba da gangamin adawa da gwamnati, yayin da ake jin ƙarar harbe-harbe da fashewar abubuwa a wasu yankuna na birnin Kathmandu. Wannan hari ya kai ga ƙona majalisa da barazanar shiga fadar shugaban ƙasa na iya zama sabon salo na tunkarar mulkoki marasa adalci a Asiya, kuma yana iya tayar da hankali a sauran ƙasashen da ke fama da irin wannan matsaloli na rashin jin daɗin jama'a. A ƙasar Qatar an samu fashewa mai ƙarfi wadda ta girgiza unguwar Katara a babban birnin Doha, inda aka ga hayaƙi na tashi daga sassa daban-daban na yankin. Wannan lamari ya jefa fargaba a zukatan al'ummar ƙasar, yayin da hukumomi ke ci gaba da gudanar da bincike ba tare da fitar da cikakken bayani ba. Sai dai wani rahoto na nuni da cewa Isra'ila ta bayyana kanta a matsayin wadda ta kai harin da nufin kawar da shugabannin ƙungiyar gwagwarmaya ta Hamas. A makonnin baya, Iran ta kai wani harin gargaɗi a kan wata cibiyar sojojin Amurka da ke Qatar. Duk da wannan farmakin, gwamnatin Qatar ta zaɓi yin shiru ba tare da mayar da martani kai tsaye ba. Wannan hali na Qatar na ƙin shiga rikici kai tsaye ya jawo zargi daga wasu ƙasashen Yamma waɗanda ke ganin Doha na da sassaucin ra'ayi ga Hamas da sauran ƙungiyoyin da suke gaba da Isra'ila. Masu fashin baƙi na ƙasa da ƙasa na nuna fargabar cewa wannan shiru da Qatar ke yi kan harin Iran, tare da rawar da take takawa wajen sauƙaƙa tattaunawar diflomasiyya da 'yan gwagwarmaya, na iya sa ƙasashen Yamma su kitsa wani shiri don matsa mata lamba ko ma ɓata mata suna. Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta bayyana damuwarta kan yadda matsalar yunwa ke ƙara ƙamari a yankin Darfur da ke yammacin Sudan, yayin da ake ci gaba da fama da rikice-rikice da ƙarancin tallafin jin ƙai. A cewar rahoton Abdallah Hussein daga birnin Khartoum, WHO ta jaddada cewa yawan yara da mata masu fama da matsananciyar yunwa yana ƙaruwa cikin sauri, lamarin da ke nuna barazanar afkuwar mummunar annobar fari da rashin abinci idan ba a ɗauki mataki cikin gaggawa ba. Rikicin siyasa, taɓarɓarewar tsaro da kuma dakatar da ayyukan agaji daga wasu ƙungiyoyi sun ƙara dagula lamarin, inda al'ummar yankin ke rayuwa cikin ƙunci da rashin mafita. WHO na kira ga ƙasashen duniya da ƙungiyoyin agaji da su gaggauta kai ɗauki domin ceto rayuka kafin lamarin ya fita daga iko. Wata majiya daga matatar man fetur ta Dangote a Najeriya ta tabbatar da cewa ƙasar ba za ta fuskanci ƙarancin man fetur ba, duk da yajin aikin da 'yan ƙungiyar direbobin tankar man fetur suka fara tun ranar Litinin. Yajin aikin ya samu goyon baya daga wasu ƙungiyoyi na cikin gida da ma ƙasashen waje. Sai dai matatar Dangote da take mafi girma a nahiyar Afirka ta fara ɗaukar matakin ɗaukar direbobinta na ciki don jigilar man zuwa gidajen sayar da shi. Kakakin kamfanin, Anthony Chiejina, ya shaidawa AFP cewa babu ƙarancin man fetur, komai na tafiya yadda ya kamata, yana mai cewa tattaunawa tsakanin kamfanin, gwamnati da kuma ƙungiyar na ci gaba. Wannan ci gaba na zuwa ne a wani lokaci mai sarƙaƙƙiya, inda tsarin kasuwancin fetur ke fuskantar sauyi a Najeriya, kuma yana iya janyo tasiri ga tsarin sufuri da tattalin arzikin ƙasar. Labarin wasanni. A wani gagarumin mataki da ya ɗaga darajar ƙasar Nijar a fagen ƙwallon ƙafa, 'yan wasan ƙasar sun samu nasara mai mahimmanci da ci 1-0 a kan Tanzania a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya na CAF. Ɗan wasa Daniel Sosa ne ya ci ƙwallon da ta tabbatar da nasarar a filin wasa na Amani ranar Talata, wanda hakan ya sa Nijar ke da nasara ta uku a rukunin E. Wannan mataki na ƙara ƙarfafa burin ƙasar na cimma mafarkin shiga gasar duniya. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran dare. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, TikTok, Instagram, Twitter duka a Nurul Haq News ko kuma www.nuralnews.com don samun sababbin labarai. A madadin hukumar gudanarwa ta Nurul Haq News tare da editan mu na wannan rana Isa Nuhu da ya tattara mana labaran, gami da tallafin abokin aiki na, sunana Amina Mu'azu Bako nake cewa mu wuni lafiya.